A yau rahotanni sun tabbatar da cewa ƙananan hukumomi uku a jihar Katsina sun cimma yarjejeniyar sulhu tsakanin 'yan bindiga domin kawo ƙarshen hare-hare da satar mutane a yankin. Majalisar Tsaron Jihar ta bayyana cewa matakin zai taimaka wajen jawo zaman lafiya da tattalin arziki a yankunan karkara. Sai dai wasu 'yan ƙasa na bayyana shakku, suna cewa gwamnati ya kamata ta mayar da hankali wajen hukunta masu laifi, ba wai tattaunawa da su ba. A inda wani ɓangaren, ambaliyar ruwa ta kashe mutum 236. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da cewa mutane 236 sun rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da ta addabi jihohi 27 da babban birnin tarayya Abuja a bana. Sama da mutane 4,000 ne ambaliyar ta shafa, ciki har da mata da yara. Jihohin Nijar, Adamawa da Taraba su ne suka fi fuskantar asarar rayuka. NEMA ta tabbatar da cewa tana ci gaba da haɗin kai da gwamnati wajen taimakawa waɗannan abin da ya shafa. A inda wani ɓangaren, ASUU ta fara yajin aiki na makonni 2. Ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU ta fara yajin aikin gargaɗi na makonni 2 daga yau Litinin, bayan cikar wa'adin kwanaki 14 da ta baiwa gwamnati. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Chris Piwuna, ya ce gwamnati ta gaza cika alƙawarurrukan da ta ɗauka kan walwalar malamai da ingancin jami'o'i. A nasa martanin, ma'aikatar ilimi ta ce gwamnatin za ta aiwatar da tsarin ba aiki babu albashi. A jihar Kano kuma, manoman rake sun koka akan wata sabuwar cuta da ta addabi gonakinsu, wadda ta janyo asarar da ta kai kusan naira miliyan 2. Manoma a ƙaramar hukumar Kura sun ce cutar ta hallaka yawancin gonaki, lamarin da zai iya haifar da ƙarancin rake a kasuwanni. Sun roƙi gwamnati da ta kawo musu tallafi kafin al'amarin ya taɓarɓare. Gwamnatin jihar Kano kuma ta fitar da gargaɗi kan yiwuwar yaɗuwar zazzaɓin Lassa. Daraktan cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta jihar, Dr. Muhammad Abbas, ya buƙaci jama'a da su kiyaye tsafta da kuma rufe abinci daga ɓeraye. Ya kuma bayyana cewa gano cutar da wuri yana taimakawa wajen samun sauƙi cikin lokaci. Waɗannan su ne labaran safiyar yau. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun cikakkiyar labarai. Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim.